Taron, wanda ya gudana a tsohon babban ɗakin taro na Jami'ar Bayero da ke nan Kano a ranar Litinin, ya samu halartar ɗimbin masu ruwa da tsaki tare da masana fannoni daban-daban. Farfesa Muktar Aliyu Dutsen ya bayyana irin yadda taron ke gudana.
Sunana Professor Usman Aliyu Dutsen, ni ne Dean na Faculty of Life Science. Mun shirya wannan taro ne da uwar kungiya ta ƙasa, Science Association of Nigeria, masu ilimin kimiyya a Najeriya gabaki ɗaya suka taru suka wannan ƙungiyar. Mun ga cewa daga cikin ayyukanmu a university har da bayyana research da bincike da aka yi. Ɗaya daga cikin hanyoyin da ake bayyana research shine a organizing conference, a gaya wa mutane findings, abin da aka yi samu a research. To shi yasa muka shirya wannan taron. Kuma wannan taron za ku ga cewa ya haɗa kowane discipline na science. Akwai 'yan science wanda suka shafi yanayin environment, akwai wanda suka shafi computer, akwai wanda suka shafi agriculture da makamantansu. Saboda haka wannan taron mun yi shi taro ne na ƙasa domin ƙara wa juna ilimi akan ci gaban da kimiyya ya kawo wajen kawo ci gaban ƙasa. Ka san abun hawa-hawa ne. A kwanakin baya akwai lokacin da a nan jihar Jigawa aka muka shirya taro da manoma. Amma a halin yanzu muna magana ne da policy makers, wanda suke yin dokoki da policies akan aikin gona ya gyaru. To shi yasa yanzu muke ganin cewa su wannan idan muka mu'amala da su a nan, to su kuma za su gyara policy ɗinsu yadda zai involving ɗin manoma. Wannan shi ne.
Na'am, to daga ƙarshe me ake so a cimma ƙarshen wannan?
Babban abin da ake so a cimmawa shine gudunmuwar da a wayar da mutane, jama'a gabaki ɗaya, da kuma mutane da manoma da kowa da kowa ma wanda yake da alaƙa da rayuwar ɗan adam, domin ita rayuwar ɗan adam ta ta'allaka da kimiyya. To muna son kowa ya gane muhimmancin science, kimiyya, don kawo ci gaban rayuwar ɗan adam gabaki ɗaya. Wannan shine gaskiya. Shi yasa za ku ga team speakers ɗinmu guda biyu, ɗaya tana magana akan abinci yanzu, ɗaya kuma yana magana akan information technology. Wannan shine. To kun ga abin da duk ya shafi rayuwar ɗan adam gaba.
A nasa jawabin, shugaban taron Farfesa Yahaya Mustapha ya bayyana matsayar taron tare da kira ga sauran mahukunta. Haka zalika ya bayyana taken taron na bana a matsayin magance ƙarancin abinci a Najeriya.
Sunana Professor Yahaya Mustapha, ni ne shugaban wannan conference da aka ake.
Na'am, to gashi mun zo conference ɗin nan, kuma menene makasudin haɗa wannan conference?
Dama dai in kuna bibiyar abubuwan da suke faruwa a jami'a, akwai ƙungiyoyi da suke da ba da gudunmawa fannoni daban-daban na ilimi, kuma duk shekara sukan yi taro domin a tattauna matsalolin da suke addabar al'umma, a nemi yadda za a kawo maganin waɗannan matsaloli. Wannan ƙungiya ta haɗu da ƙungiyoyi da yawa da suke ɓangaren kimiyya, so shi sa ake wannan taron. In kun kula, akwai wanda muke kira participants, kowa ya je ya bincikensa, ya rubuta takarda, mun karɓa, mun ce miya takardar za su gabatar, kuma kowa zai faɗi shawararsa akan yadda za a yi maganin matsalolin da ake fuskanta a ɓangaren kimiyya da ke addabar Najeriya ƙwarai da gaske.
Na'am, taken taron na bana.
Matakin taron na bana shine dai a duba yadda za a yi amfani da ilimi na zamani, musamman da ya shafi harka na digital ilimi, akan yadda za a yi maganin matsala ta abinci, abin da ake kira food security. Wannan da shine kusan abin da take yake ƙwarin ya
Na'am. To me ake so a cimma a ƙarshen taron?
Well, idan an gama taron akwai abin da ake kira communique. Ana fitar da shawarwarin da aka yanke a kowane taro makamancin irin wannan, wanda a cikin takardun da aka gabatar za a tace a ga waɗanda suke sun yi dace, a fitar da su ga al'umma domin su yi amfani da sakamakon binciken da aka yi wajen fuskantar wannan matsala ta food security da muke fama da ita a duniya ma da kuma Najeriya in particular.
Su ma dai ɗalibai sun bayyana irin rawar da taron ya taka kan wayar da su harkokin noma da kiwo.
Sunana Fa'iza Aliyu Ismail, ni MSc student ce.
Na'am.
Akwai paper da za mu presenting a wannan taron, so abin da ya kawo from Science and Technology Education Department from this university, Muƙaddashin wannan taro shine wayar da kan al'umma akan food security da agriculture, yadda za a bunƙasa noma saboda a samu isasshen abinci a ƙasa baki
ɗaya. Rukayya Said Ahmad, ɗaliba ce ni ta postgraduate masters kenan na wannan jami'ar Bayero. Makasudin wannan taron dai, za a wayarwa da mutane kai akan harkar karancin abinci da yake faruwa a cikin wannan zamani da kuma yadda za a yi a kawar da wannan matsalar hanyar zamani da digital abubuwa da tunda yanzu gaba ɗaya zamani ya koma harkar technology. Gaskiya na ƙaru sosai, saboda a baya ni ban san akwai wani abu mai digital agriculture. Na kawai na yi tunanin kawai iyakacin mechanical agriculture ake da shi, ban san wani digital agriculture ɗin yanzu ba. To, na ƙaru ta hanyar yadda za a iya yin agriculture, a yi noma sosai digitally, ba sai ma mutum ya je gona ba. Kamar yadda Professor Ali Pantami ya magana akan Netherlands, ƙasar Netherlands suna da ƙarancin land mass, amma saboda wannan digital agriculture ɗin da suke yi ya kawo musu ci gaba sosai, da yadda har suke competing ma da su da USA akan hanyar production ɗin kayan abinci. Saboda za ka ga ta hanyar wannan digital agriculture ɗin, mutum a Netherlands yana yin gona ba ma tare da soil ba, yana yin gonar shi akan saman rufin ɗin gidansa, ba shi da buƙatar wata gona ko wani abu, kawai dai tunda yana da digital abubuwan shi, shi kenan, su kaɗai yake buƙata. Sannan kuma sun yi kira ga jami'o'i da suke wannan ƙasar da su kawo su introducing irin waɗannan courses ɗin na digital agriculture, saboda youth ɗin su samu irin wannan ilimin, saboda a wannan era ɗin na digital haka ma youth ɗin su ma da
Daga ƙarshe, taron ya samu halartar ɗimbin masana da hukumomi daban-daban waɗanda suka haɗa da tsohon ministan sadarwa da tattalin arziki Farfesa Isa Ali Pantami da dai sauran masu ruwa da tsaki. Ƙarshen rahoton kenan. Sanusi Abraman Ɗan Talata Fage a labaran Himma.